Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmal ithnaini, yau Litinin ce, lundi, 15 ga wata na 12 na Musulunci, Zulhajji, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a ainihin 1 ga wata na 6, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan nasiha ce nake yi zuwa ga ‘yan uwana musulmi, ‘yan Nijar da ‘yan Najeriya, musamman ma matasa, wanda da matasa ne ake amfani ana cutar al'umma, da matasa ne ake amfani ana yaƙar al'umma. Duk abin da aka kai aka kawo na tashin hankalin duniya da ake yi, to ana yin shi ne kaso 80 daga cikin 100 matasa na. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, mu san da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramtar da zubar da jinin ɗan Adam, kuma Allah ya karrama rayuwar ɗan Adam. Har yana cewa a cikin Alƙur'ani, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa laqad karramna bani Adama wa hamalnahu fil barri wal bahr wa razaqnahu min at-tayyibati wa faddalnahu ala kasirin mimman khalaqna tafdila. Allah ya karrama halittar ɗan Adam. Allah ya girmama halittar ɗan Adam. Wato kashe ran mumini ɗai, gushewar duniya, a ce duniya ta ɓace babu ta kaf da abin da ke cikinta, in dai ba mutane ba, duniya, duk arzikin da a cikin duniya da duk abin da ke cikin duniya ya gushe, ya ɓace, a rasa inda shike, ya yi alkhairi a wurin Allah da zubar da ran mumini ƙwaya ɗaya. Me za ka ce wa Allah, kai wanda ka ɗauki makami ka zo ka iske ‘yan uwanka musulmi kana yaƙin su? An zuga ka, an shayar da kai ƙwaya, an shayar da kai cocaïne, ka hita daga cikin hayyacinka. Ka zo kana kashe ‘yan uwanka musulmi wai da sunan jihadi. Ka zo kana kashe ‘yan uwanka musulmi wai da sunan amsar zakka. Ka zo kana kashe ‘yan uwanka musulmi wai da sunan wai fansa, kidnapping. Saboda girman Allah, kana tunanin za ka wanzu a wannan rayuwa na? Walau ishta alfan summa alfaini, wala budda min yawmin tasiru ila al-qabr. Wallahi, malam ya ce da za ka rayu shekara 1000, a ƙara maka wasu 2000, babu mamaki wata rana sai an ce Allahu akbar, wane ne ya rasu? Sai a ce Bello Turji na ya rasu. Eh, waye ya rasu? Sai a ce Bello Turji na ya rasu. Ka shirya amsan da zaka baiwa Allah a gobe alkiyama game da bayan Allah da kuke ɗaukar rayukansu, game da bayan Allah da kuke cin dukiyoyinsu bisa ga zalunci? Kai matashi wanda ake amfani da kai ana kan farmaki Nijar, Najeriya, ka shirya amsar da zaka baiwa Allah? Ɗan abin da ake baka wanda bai taka kara ya karya ba, kana ganin zai tsayar da kai gaba ga Allah? Ko ko kai a iya tunaninka a Nijar, goyon baya da kake badawa ga 'yan ta'adda da haɗin kai da basu renseignement da labaruka, a kana ganin shikenan sai Allah shi ƙyale ka, kai ma ba ɗan ta'addan na ba? Wallahi kai ma ɗan ta'addan na. A wurin Allah matsayinka kai ma ɗan ta'adda. Kuma dukkan renseignement kin da ka ba da, dukkan goyon bayan da ka ba da, ka ɗauki essence ka zo ka kai wani wuri ka amso kuɗi, aka hau motuna ko motoci da wannan essence aka zo aka kai farmaki aka kashe bayan Allah. Billahi, tallahi, Billahi allazi la ilaha illa huwa, in an kashe mutum 100 kana da kamisho na zunubi a ciki. Domin Allah maɗaukakin sarki ya sanar da mu a cikin Alƙur'ani: wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ai taimakakeniya game da aikin Allah da jin tsoron Allah, ka ai taimakekeniya bisa ga aikin da ba na Allah ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana ce a cikin hadisi wanda ya inganta: wa dalla ala khairi ka fa'ilihi wa dalla ala sharri ka fa'ilihi. Wanda duk ya taimaka aka aikata alkhairi, wurin Allah kamar shi yayi. Wanda duk ya taimaka aka aikata sharri, wurin Allah kamar shi yayi. Dan haka da kai da ka zo ka so essence station a sace, ka zo ka ɓoye shi, sai da ka tarsuwa, ka ɗoka, ka bi wasu hanyoyi, ka kai ma 'yan ta'adda, wallahi tallahi da kai da su a wurin Allah duk matsayinku ɗaya. Kuma in mutum 100 suka kashe, kana da zunubi. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban alima. Allah ya ce duk wanda ya kashe mumini da gangan, ka zo ka iske bayo Allah aka kashe su, aka amshe musu dukiyoyinsu, muta'ammidan, da gangan, wannan rai ba ta cancanci a kashe ta ba saboda ba ta kashe wata rayuwa ba. Domin akwai kisas wanda in ka kashe rai a kashe ka, kuma ba muna za mu yi ba, hukuma ta za ta yi wannan. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafs wal ayna bil ayna wal anfa bil anfa wal uzna bil uzni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Wannan kuma hukuma ce ke zartar da wannan, ba mu ba talakawa. Kawai a zo a iske rayuka a kashe su ba tare da haƙƙi ba. To duk wanda ya yi wannan aiki, duk wanda ya kama aka aikata wannan aiki, duk wanda ya ba da gudunmawa daidai da misƙala zarra aka tabbatar da wannan saɓawa Allah, faka annama qatalan nasa jami'a. Duk wanda ya taimaka kamar ka kashe mutanen duniya gaba ɗaya. Haka duk wanda ya gaza a cuta, an kwashi essence za a tahi da shi daji, a zo a kai ma 'yan ta'adda, a yi ta farmaka bayan Allah ana kashe su, sai ka ba da renseignement ga hukuma, ga wani ta'addanci can da za a yi, a ɗauki mataki, aka zo aka daƙile, faka annama ahyan nasa jami'a, kamar ka raye mutanen duniya ne wurin Allah gaba ɗaya ladanka, saboda ka kau da fitina. Da haka kira da babban murya zuwa ga matasa, ku tashi ku nemi aiki yi wanda za ku ci halak malak. Duk abin da ke da kwai saɓon Allah a cikinsa, duk abin da ke da kwai cin zarafin bayan Allah a cikinsa, duk abin da za a iya kan farmaki a kashe bayan Allah, ka yi ƙoƙari ka fidda hannayenka daga cikin wannan musiba, kuma ka yi nuni ga waɗanda ka san suna aikata wannan mummuna aiki, domin waddalla ala khairi ka fa'ilihi. In ka yi taimako wurin aikin alkhairi, to kamar kai na ka aikata. Amma muddin ka kuskura ka ci gaba da irin wannan mummunar ɗabi'a na kama ma 'yan ta'adda da ba su goyon baya da ba su labaruka da kai musu essence, to inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. To kaji insha Allah sakamakon waɗanda suke yawo da ɓarna a cikin ƙasa, suna kama ma 'yan ta'adda, suna kai musu essence, suna ba su renseignement, an yuqattalu, in an kama su a kashe su kawai, aw yusallabu, ko a tsere su, aw tuqatta aydihim. Dan haka wannan magana da wata rana General Ibro yayi, mutane suka yi ta dariya suna ganin aya ce ta Alƙur'ani. Inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan, suna yawo da ɓarna a cikin ƙasa. Me ya hi girman ɓarnar da zaka zuwa ka iske mutane ka kwashe musu dabbobinsu, ka kashe na kashewa? Wace ɓarna ta hi haka? Allah ce an yuqattalu, kawai a kashe su. Ashe Allah na ce aw yusallabu, ko ku kame su ku tadda icce tsaye a tsere mutum kamar tsena. Aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko a kace ma mutum hannun dama, a kace mai kawa haunu a sake shi. Aw yunfaw min al-ardi, ko a gargade su a kore su daga cikin ƙasa. Zalika lahum khizyun fid dunya, wannan shine azaba su ta kaskanci da walakanci da tu'anniti a rayuwar duniya. Sai Allah ce ai ba shikenan ba, walahum fil akhirati azabun azim.
Kuma idan alƙiyama ta tsayu, suna da tanadaddar azaba mai girma wadda Ubangijin halitta ya yi musu tanadi, shi na Allah. Da haka mutane su kiyaye kansu. Ta'addanci ba aikin da ake yi na ba, ta'addanci ba abin da ake ba da goyon baya ne ba a kansa. Domin haɗarinsa yana da muni a rayuwar duniya da lahira. Da haka matasa, ku ji tsoron Allah. Matasa, ku kiyaye rayukanku daga ba da gudunmuwoyinku game da 'yan ta'adda. Allah ka taimaki ƙasar Nijar. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka saukar da arzikinka a ƙasar Nijar, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tchiani, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Allah ka taimaki jami'an tsaro FDS, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan makiya, Allah ka ci gaba da taimakon su akan makiya, duk inda suka tinkari makiya Allah ka ba su nasara, duk inda makiya suka tinkaro su Allah ka durƙusar da makiya, Allah ka wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.